Sanatoci da 'yan majalisar tarayya da ku 'yan majalisar jiha abokan tafiya, kada wanda ya sake zuwa gidan gwamnati aka tare shi a wannan lokaci da muke ciki. Dukkaninku kuna da direct access, direct to the office na governor, direct to the office na deputy governor. Mun gaya wa jami'an tsaro, mun gaya wa mutanen protocol, kada mu ƙara ji wani ɗan majalisa ya zo an je an tare shi ko ana cike fom ana cewa a je a kai wa ADC ko a kai wa chief security. Mun rushe wannan, ba mu yarda da shi ba. Abu na uku shine magana ta shawarwari. Kofofin mu a buɗe suke ga honorable members, individually ko collectively. Duk wanda yake da wata shawara, matuƙar ta ci gaban al'ummar jihar Kano ne, kofofin mu a buɗe yake, za mu saurara kuma za mu yi aiki da su in Allah ya yarda. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa shugabannin mata, musamman na jam'iyyar mu ta NNPP da kuma Option 1. Wanda ya san Option 1 ya san Option 1. Muna so mu tabbatar muku, shugabannin mata, ba mu manta da ku ba, ko ba za mu manta da ku ba. Magana ce ta lokaci. Idan kun yi haƙuri, gaba ɗayan ku, in Allah ya yarda, za a zo ranar da za ku yi dariya, ku yi annashuwa, watakila ma saboda murna ku yi kuka mu ga hawayenku. Haka matasa waɗanda muka dinga yawo dare da rana, muka dinga zagaye, yawancinku, mafi yawanci ba a ba ku ko kwabo. Aƙida ce ta Kwankwasiya, aƙida ce ta cewa matasan yanzu sun zaburo, canji suke so a jihar Kano domin ci daga Kano gaba insha Allah. Kuma ban manta da ku ba, muna nan muna tsari masu kyau ta yadda yake za mu tallafa muku, mazanku da matanku. Babban abu dai shine wannan haƙuri na ɗan lokaci. Kada a gaza, a ci gaba da abin da ya kamata. Haka 'yan social media ga sunan, tun 2019 muke tare da su, babu dare ba rana. To muna so kuma ku sani kuna nan a zuciyoyinmu, kuma magana ce ta lokacin Allah da za mu taimake ku. A ƙarshe, ina so na yi amfani da wannan dama na ce 'yan uwa da abokan arziki na waɗannan shugabanni na majalisar jiha waɗanda aka gayyato su domin su ma su zo su taya su murna. To su ma muna yi musu murna, muna kuma fata za su ci gaba da yi musu addu'a yadda suka shiga wannan gida lafiya, Allah ba su ikon yin abin da ya kamata. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa shugaba kuma jagora na ɗariƙar Kwankwasiya, mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Sarki tsarin mu da ɗai haske ya faɗa kaɗai mun bi mun samu rabo, wasu sun ba
Alhamdulillah, ko yadda muka ga daga yin waƙa kowa ya zaburo, to mun san muna da shugaba, muna da jagora wanda al'umma suke so. Allah ya ƙara masa lafiya.
Kwankwasa, alhamdulillah.
It's okay. Ba za mu tashi daga nan ba sai mun yi godiya ta musamman ga wato 'yan kwamiti na yaƙin neman zaɓen gwamna da kuma 'yan kwamiti waɗanda suka tsaya domin ganin cewa an samu canji daga hannun waccan gwamnati zuwa wannan gwamnati, da ma 'yan kwamitin wato kamfen na shugaban ƙasa wanda su ma suka tsaya suka jajirce aka yi zaɓen shugaban ƙasa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Muna fata yadda aka zo wannan guri lafiya, aka yi wannan taro lafiya, Allah sa kowa ya koma gidansa lafiya. Mr. Speaker, muna gode muku. Kuma yadda muka ga kun fito kun zaburo da niyyar yin aiki, muna son Allah da a gobe mu ma za mu fara danno muku bukatu domin mu fara samun mutanen da za mu fara aiki da su, musamman a gobe insha Allah za mu turo su bukatanmu domin a ba mu dama mu naɗa masu ba wa gwamna shawara a wannan jiha tamu mai albarka. Idan Allah ya sa kun dawo daga ɗan takaitaccen hutu, domin samu labarin kuna so ku je ku ga jama'ar ku, ku yi musu godiya, su yi muku addu'a. Sati mai zuwa ku dawo insha Allah a fara aiki gadan-gadan. A wannan lokaci za mu kai sunayen kwamishinoni ta yadda insha Allah za a sami executive council kuma a fara jama'a aiki. Jama'a, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.